Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haihuwa ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kalmar da sauraron mu, barkanmu da lale marhabin da haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka Wisal Hausa TV, kuma wannan shiri namu mai albarka Daga Hasken Annabta. Shin da muke kawo muku tarihin annabawa da manzanni ba don komai ba sai don mu yi koyi da ɗabi'unsu da halayensu da aƙidansu da tarbiyyarsu. Babu wani labari ko wata kissa da zaka ji wadda ta kai wadda ta zo a cikin Alkur'ani ko sunna wadda take ingantacciya. Inna hadha lahu alqasasul haqq, lalle wannan kissa ne wanda yake na gaskiya. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, Allah ya ce mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Wani gurin Allah cewa yayi laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, haƙiƙa a cikin tarihin annabawa akwai abin lura ga mabota hankula. Tarihin annabawan Allah da manzanni ana kawo su ne ba don komai ba sai don a yi koyi da su. Saɓanin duk wani labari da zaka ji, ula'ika allazina hadallah fa bihudahu muqtadi, waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya shirye da su, Allah ya ce ku yi koyi da shiryarsu. Yan uwa masu kallon da sauraron mu, muna cikin tarihin ɗaya daga cikin manya-manyan bayan Allah salihai kuma ɗan manyan mutane. Annabin Allah, ɗan annabin Allah, jikan annabin Allah, baban kakan shi annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim. Annabin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da shi fassarar mafarki. Annabin da ya sha gwagwarmaya tsakanin 'yan uwansa, ya sha gwagwarmaya da matar mai gidan shi aka ɗaure shi. Annabin da ya zama minista, annabin da ya zama shugaban ƙasa. Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim, magana da muke yi yanzu yana sama ta uku, kamar yadda ya tabbata a cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi sun yi kicibar da Annabi Yusuf a sama ta uku. A yau ma muna tare da abokin shirin namu Malam Umar Abdullahi Sani. Zan yi amfani da wannan dama in yi lale marhabin da abokin shirin namu. Ala gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ala gafarta malam, idan baka manta ba a shirin da ya gabata muna tattaunawa ne game da ainihin tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim. Ka koro mana bayanai game da gwagwarmayar da Annabi Yusuf ya sha tun daga haɗuwar shi da matar mai gidansa bayan an sai da shi, da har yadda ta nemi alfasha da ita, Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi kuma ya kare kanshi daga wannan alfasha. Har mai gidan ta ya zo ya ba da shaida ko kuma wani ya ba da shaida cewa idan aka ga rigar Annabi Yusuf ta yage a gaba to alama ne ba shi da gaskiya, in ko ga alamar rigar ta yage a baya wato wannan mata ita ce take da gaskiya. To ala gafarta malam, labari ya fantsama a cikin gari cewa matar shugaban ƙasa ta nemi ta yi abin da bai kamata ba. Bayan jin haka ya sa ta dawo ta gayyaci Annabi Yusuf ya wuce ta gabansu dan dai ta nuna musu cewa ta yi ƙoƙari. Daga ƙarshe dai ta nemi a je a killace Annabi Yusuf a cikin gidan yari, kuma haka ya faru. To bayan Annabi Yusuf ya shiga gidan yari me ya faru? Ala gafarta malam.
To bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ma haka na farin cikin sake dawowa mu wannan shiri mai albarka daga Hasken Annabta a wannan daidai wannan lokaci da muke tattauna bayani akan wannan annabi mai daraja, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Malam Shu'aib, yanda Alƙur'ani ya mana labari, ya ba mu labari shine bayan an saka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu a cikin kurkuku, sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Sai wasu samari guda biyu suka shiga sijin wannan kurkukun tare da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra.
Na'am.
Ɗaya daga cikinsu ya ce ni na ganni ina tatsar giya,
Na'am.
ina matse giya.
Na'am.
Ɗaya daga cikinsu kuma ya ce na ga ina ɗauke da khubzu, kamar me za a ce da Hausa kenan, waina ko masa ko wani abu haka mai kama da wannan, ina ɗauke da shi a kaina, tsuntsaye suna ci.
Waina ko ma. Mm. Mm. Na'am.
Sai suka tambaye shi suka ce nabbi'na bi ta'wili, ka ba mu labarin wannan mafarki guda biyu da muka yi.
Na'am.
Sai suka ce masa inna naraka minal muhsinin, muna ganin ka daga cikin muhsinai ne masu kyautatawa.
Na'am. Na'am.
A zaman da suka yi da shi kenan.
Mm.
Ya ce musu babu wani abu da babu wani abinci da za a azurta ku da shi da za ku zo ku nemi in ba ku labarin mafarkin da kuka yi a kansa, face na ba ku qabla an ya'tiya kuma gabanin fassarar mafarkin ya auku.
Na'am. Na'am.
Ma'ana idan kun zo kun nemi ilimi a wurina na irin wannan da makamancin wannan mafarkin, da sannu za ku samu iliminsa da izinin Allah.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Shine abin da yake nufi.
Na'am, ba ya saɓanin la yati kuma ta'amun turzaqani illa abincin da za a ba su na gidan yari.
Na'am, na batun tunda ya ce illa na ba'tu kuma bi ta'wilihi, zan ba ku tawilinsa.
Na'am.
Da a ce iya abinci ne kawai kaga ba a bukatan sai an ce na ba'tu kuma bi ta'wilihi.
Na'am. Na'am.
Yana nufin dukkanin wani mafarki ma da in su ne ko waninsu ma yake da irin wannan bayanin ko neman sani din, to a shirye yake zo da ya zo ya nemi abin nan, ya zo ya nemi bayani a wurinsa.
A shirye yake. Na'am. Na'am.
Sai ya goya maganansa da da'awa.
Na'am. Allahu akbar.
Ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun.
Allahu akbar.
Lalle na bar, bana bin tafarkin waɗanda ba sa imani da Allah. Waɗanda ba sa imani da Allah bana son su. Wanda suka kafirce wa ranar lahira su ma bana son su. Wattaba'tu millata aba'i, sannan kuma na bi a ɗariƙa da kuma hanyar iyayena.
Allahu akbar. Na'am.
Iyayena su ne suwaye? Da Ishaqa ko da Ibrahim da Ishaqa da Yaqub, yanda Allah madaukakin sarki ya jero su yanda suke a jere.
Na'am. Allahu akbar.
Ibrahim baban kakansa, Ishaqu kakansa, Yaquba mahaifinsa.
Mm. Yaqub mahaifinsa. Na'am.
Ma kana lana an nushrika billahi min shay, ba za mu yi shirka ba.
Allahu akbar.
Ya ce musu ba za mu yi shirka ba. To daga nan dai ya sake ce musu a arbabun mutafarriquna khairun am illahu al-wahidul qahhar.
Allahu akbar.
Wai waye ne yafi falala da alkhairi? Waɗansu alloli da kuke ɗauka a matsayin waɗanda suka halicce ku ne, ko kuma Allah maɗaukin sarki shi kaɗai?
Allahu akbar.
Ya musu bayani akan tauhidi.
Na'am.
Daga nan kuma sai ya ce musu amma ahadukuma to fa yasqi rabbahu khamra. Fassarar mafarkin ku shine ɗaya daga cikin ku da sannu zai shayar da ubangidansa da giya.
Mm. Na'am. Na'am.
Wa amma al-akhar fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min.
Mm. Subhanallah.
Wani kuma za a tsire shi ne. Fassarar mafarkin ɗayan shine zai shayar da ubangidansa giya.
Na'am. Bi ma'ana za a sallame shi kenan.
Za a sallame shi saboda daman su biyu ne kuma suna da aiki mabambanta.
Na'am.
Wannan dama yana shayarwa ne.
Mm.
Kuma wasu suka ce ma daman sharri aka musu, aka sa wanda aka sake shin kai sharri aka masa.
Na'am. Na'am.
Shikenan sai aka fassara mafarkinsa da cewa shi za a sake shi zai koma kan bakin aikinsa.
Na'am.
Tunda daman yana wannan aikin.
Na'am.
Shi kuma wancan za a tsire shi.
Na'am.
Da ya faɗi wannan sai ya ce kar ku yi tsammanin fa wannan abin daga wurina ne.
Allahu akbar.
Na ba ku labarin wannan, na ba ku fassarar wannan mafarkin.
Na'am.
Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan.
Subhanallah.
An riga an gama, dole haka sai ya faru.
Subhanallah.
Saboda ai fassarar mafarkin nawa daga Allah ne.
Mm.
Na haka dole wannan abun sai ya faru. Mafarki ne kuka yi kuma na baku, da ƙarya kuka yi ne ma to da sai a ce labari zai sha bamban.
Na'am.
Amma kun yi mafarki kuma mafarkin sai ya auku da izinin Allah.
Allahu akbar.
To kamar akwai abin da ya faru bayan wannan, amma dai Ubangiji ta'ala bai gaya mana kuma tafasil ko ƙarin bayani akan sai aka kama wannan aka kashe shi sai aka yi kaza saboda ba a buƙatan wannan.
Na'am. Na'am. Mm. La da'iya.
Kawai hakan ya auku, tabbas hakan ya auku.
Mm. Na'am. Na'am.
Sai shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce to idan kai da za a sake ka, idan ka je wurin uban gidanka, to da Allah ka ce fa ni ma ina na kurkuku.
Na'am. Na'am. To, a ɗan tuna da ni kenan.
Eh, udkurni inda rabbik.
Mm. Na'am.
Sai shaiɗan ya mantar da shi ambaton Annabi Yusuf.
Ambaton Ubangiji.
Ambaton abin nan shi wancan. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbi falabitha fi sijni bid'a sinin.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Da a ce a lokacin ya ambaci Ubangiji, ma'ana Allah kenan wanda ya halicce shi, to da zai fita da wuri.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma da ya ce wa wancan ka ambace ni a wurin sarki fa, ka ce ni ma ina nan, shikenan falabitha fi sijni bid'a sinin.
Bid'a sin. Subhanallah.
To daga nan me zai faru? Sai sarki da kansa ya mafarki.
To Allah gafarta malam, gabanin mu je ga mafarkin sarki.
Na'am.
Wato wani abu na lura da shi. Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim mafarki aka yi. Wannan yana ya mafarkin yana tatsan giya.
Na'am.
Wannan ya mafarkin gashi ɗauke da waina tsuntsaye na ainihin caccakan wannan.
Na'am.
Madadin Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim ya fara fassarar mafarkin, sai bai fara fassarar mafarkin ba, sai fara da'awa da akan aƙida.
Sai ya fara da'awa.
Wani yana nuna mana muhimmancin wato mai wa'azi duk abin da zai yi ya kalli mai mutane suke buƙata ba abin da suke so ba.
Ba abin da suke so ba.
Kawo kwatankwacin darasin da muka yi a shirye-shiryen da su gabata kenan.
Darasin da muka yi. Eh, ƙwarai da gaske.
Kaga su waɗannan 'yan fursuna abin da suke so fassarar mafarkinsu
Fassarar mafarki kuma abu irin fassarar da zai daɗaɗa musu.
zai daɗa musu rai. Shi kuma Annabi Yusuf sai ya fahimci abin da suke buƙata shine su samu aƙida, domin yanzu wannan tunda kashe shi za a yi, to ya mutu yana musulmi.
Ƙwarai. Ya mutu yana musulmi.
Allahu akbar.
Sai ya fara wannan.
Allahu
Wataƙila mu zo mu ƙara bayani akan wannan sosai bitafsil.
na'am.
To daga nan sai sarki ya yi mafarki.
To.
Sarki ya yi mafarki. Sai ya ce to ni ma kamar kenan yanzu sarki ya tara jama'a.
Na'am.
Yana musu bayanin cewa fa shi ma ya yi mafarki.
Mm.
Sai ya ce ni na ga sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf.
Mm.
Ya yi mafarkin wasu shanu guda bakwai masu girma.
Na'am. Na'am.
Wasu shanun kuma wanda suke ramammu suna cinye masu kitsen.
Mm. Mm.
To ya wannan mafarkin nasa yake kenan?
Na'am.
Allahu a'lamu.
Na'am.
Wa sab'a sumbulatin khudrin.
Mm.
Sannan ya yi mafarkin kan
Zangarniya.
zangarniya guda bakwai koraye.
Mm. Mm.
Sannan kuma wa ukhra yabisat.
Na'am.
Kuma ya yi mafarkin wasu kuma busassu.
To.
Sai ya tara mutane ya ce musu aftuni fi ru'yayi in kuntum lirru'ya ta'burun.
Mm. Allahu akbar.
Su da yake ba su san wannan ba, saboda wannan ya zama wani mafarki ne mai rikitarwa.
Na'am.
Shanaye bakwai, wasu bakwai ramammu, wasu masu ƙiba, kuma wai ramammun ne suke cin masu ƙiba.
Suna cin ya saba ma ɗabi'a da hankali.
Ya saba wa ɗabi'a. Sannan kuma ga wasu korayen abu, ga wasu busassu. Za a iya cewa damuna da rani ne kawai, amma matsalar shi ne waɗannan shanayen.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka sai suka ce adghathu ahlam, kuma ba mu san yadda za mu fassara wannan.
Mm. Me adghafu ahlam?
Kawai wannan ikhtilaf ne aka samu, hayaniyar bacci ne kawai, ba wani abu ne da za a iya fassarawa ba.
Hayaniyar bacci. Na'am.
Sai wanda ya tsira ɗin nan a lokacin da suke tare da Annabi Yusuf
Na'am. Na'am.
ya ce kai, ku aika ni kurkuku mana, zan kawo muku wanda zai fassara muku wannan mafarki.
Na'am. Allahu akbar.
Mutane sun yi mamaki.
Mm.
To kai daman ashe ka san akwai wanda zai fassara mafarki kuma ka bar mu muke cikin wannan?
Na'am.
Ai kawai ka tafi.
Na'am.
To kamar an je an ɗauko Annabi Yusuf, ba sai an tsaya ana ta ce mana kuma an ɗauko shi an yi kaza.
Mm.
Annabi Yusuf yanzu ya zo.
Na'am.
Sai aka ce ayyuhas siddiqu, kai mai gaskiya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yusufu ayyuhas Siddiq, kai mai gaskiyan nan da mun ga ɗabi'unka a cikin kurkuku, ba mu labari mana, ka ba mu fatawa cikin wannan mafarkin.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Shikenan sai ya ce musu za ku yi shuka, fassarar mafarkin ku shine za ku yi shuka tazra'una sab'a sinin.
Na'am.
Idan kuka yi shukan nan, abin nan kaɗan ne za ku girba.
Mm. Na'am.
Ai kaɗan ne kenan, kaɗan ne za ku ci daga wannan shukan.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma za a samu wasu shekaru guda bakwai da za su sake zuwa.
Na'am.
Wancan kun yi shuka su ya fito, amma za a sake samun wasu shekaru guda bakwai kuma masu tsanani.
Na'am. Subhanallah.
Sab'un shidad, masu tsanani ne, ma'ana in an yi shukan ma ba zai fito ba, za a samu fari, wasu shekaru bakwai masu fari.
Fari za a samu.
Sai thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nas wa fihi ya'sirun. Dama haka Allah yake al'amarin sa.
Allahu akbar.
Wata rana a ji daɗi, wata rana a sha wahala.
Wata a sha zuma, wata a sha maɗaci.
Wata rana shekaru bakwai za su zo na wahala, shekaru bakwai na jin daɗi, sai bakwai na wahala.
Jin daɗi.
Sannan kuma sai wata shekara kuma da za ta zo yughathu an-nas wa fihi yasirun.
Allahu akbar.
Mutane za a musu ghaith, za a musu ruwa. Saboda haka kuna da shekaru bakwai bakwai da ɗaya.
Na'am.
Fassarar mafarkin kenan.
Na'am.
Sai sarki ya ce kai ku zo mini da wannan.
Allah.
Ku zo mini da wannan wanda ya fassara wannan mafarkin.
Na'am.
Shikenan da aka zo masa da shi sai ya ce irji ila rabbik fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahun.
Allahu akbar.
Shi dai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam abin da yake so shine shigar da shi kurkuku da aka yi ba da haƙƙi ba, yana so ya barrantar da kansa.
Allahu akbar.
Dan wannan al'amari ne mai girma.
Gaskiya ne.
Al'amarin aikata aikin alfasha kai ba ƙaramin al'amari ba ne.
Alfasha. Na'am.
Mutuncinsa zai zube a matsayinsa na annabin Allah.
Gaskiya ne.
Mutuncinsa zai zube a matsayinsa na mutum mai gaskiya a cikin mu'amala da yake tare da su.
Na'am.
Shikenan sai aka tambaya, aka tambayi gaskiya al'amari. Aka ce to ku kun ce shi yayi kaza a baya, aka tattara mata har da sauran mutane. Qala ma khatbukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi.
Na'am.
Qulna hasha lillah ma alimna alaihi min su. Mu dai mata ba mu san yana aikata wannan al'amarin ba. Sauran mata suka faɗa kenan.
Su da kansu ka ba da shaida.
Suka ce mu dai ba mu sani ba.
Na'am.
Ita ma Imra'atul Aziz ta ce al'ana hashasal haqq.
Subhanallah.
Yanzu kan gaskiya ya bayyana, ana rawatuhu an nafsi.
Allahu akbar.
Ni ne na neme shi. Amma shi kam yana daga cikin masu gaskiya. Dhalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin.
Allahu akbar. Kaidal kha'in. Allahu akbar.
Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wannan ayar shine ita bata yin khiyana, bata yin khiyana wa mijinta.
Na'am.
Wasu kuma suka ce ana nufin magana ne akan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, cewa shi baya yin khiyana bil ghaibi, sannan kuma baya yin khiyana kuma a gaban, ko da ma ba a bayan ido ba, a ko a gabanka ne ba zai maka ha'inci ba, sannan ko da a bayan idonka ma ba zai maka ha'inci ba.
Na'am. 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 Haka nan bayan idon kama haka.
Kuma Allah madaukakin sarki baya shiryar da wanda yake yin irin wannan kaidin.
Na'am.
Sai kuma wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi.
Allahu akbar.
Lalle rai fa tana da umarni da munanan ayyuka sai wanda Allah madaukakin sarki ya masa rahama.
Na'am.
Lalle Allah madaukakin sarki mai gafara ne mai jin kai.
Na'am. To, Allah gafarta malam.
Sai sarki ya ce masa na'am.
Gabanin mu ji abin da sarki ya ce. Hakikatan wannan matsala ta Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim da wannan baiwa Allah matsala ce wadda take mai dukan zuciya. A matsayin Annabi Yusuf na ɗan aiki a gida, a ce mace ta neme shi da wannan alfasha a wancan zamani, zamanin annabawa, to ina ganin min babi aula a wannan zamanin haka ya faru. Kaga sau da yawa a gidajenmu, musamman gidajen mawadata, za ka ga mata aure tana da direbanta.
Na'am.
Wannan direban zai shiga lokacin da yake so, ya fita lokacin da yake so. Akwai matar da ma tana da kuku mai dafa mata abinci. To baka ganin wannan buɗe ƙofa ne na samun ɓarna? Musamman za ka ga matan da suka kai irin waɗannan matsayin, za ga mazajensu sun yi tafiya, wata matar tana Kano, mijinta yana Abuja, ko tana Kaduna, mijinta yana Legas, ko ma yana wata ƙasar. To me shari'a ta tanada a game da irin cakuɗuwan maza da mata, musamman a irin waɗannan abubuwan da ake jin tsoron kada shaiɗan ya shiga tsakani?
Daman surar a dunkule tana magana ne akan wasu fa'idodi waɗanda ya kamata a ce mu ambace su kamar yadda malamai suka jera su, malaman tafsiri.
Na'am. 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 Na'am.
Bayan magana akan abin da ya faru na shi Na tsakaninsa da 'yan uwansa.
Na'am, shi Annabi Yusuf kenan.
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Cewa ya yi mafarki da kuma abin da ya faru tsakaninsa da babansa.
Na'am.
To ita wannan sura mai albarka tana nuna a dunkule, kissanta yana nuna cewa rayuwa
Na'am. Na'am. Na'am.
tana cike da ƙalubale iri-iri.
Na'am.
Amma kuma wannan ƙalubalen mutane suna zama sanadiyan faruwan wannan ƙalubalen a tsakaninsu.
Na'am.
Suna zama sanadiyan faruwan wannan ƙalubale a tsakaninsu.
Na'am.
Sannan a dunkule Suratu Yusuf tana nuna cewa musiba da bala'i da tashin hankali yana buƙatar haƙuri.
Haka.
Wasu malaman tafsiri ma sun ce Suratu Yusuf ta sauka ne saboda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin ƙuncin rai, ransa ya shiga ƙunci akan mutane, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kuma wa ma aktharun nas walau harasta bi mu'minin.
Allahu akbar.
Ba zai yiwu a ce kowa ya zama mumini ba. Kai bari ma mu baka labarin wani annabi daga cikin annabawan Allah yanda ya shiga cikin bala'i da tashin hankali sai aka sauko masa da Suratu Yusuf.
Allahu akbar.
Sannan kuma abu na uku, duk yanda mutum ya shiga ƙunci da tashin hankali da bala'i, to wata rana sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa wannan.
Na'am. Allahu akbar.
Abu na huɗu, abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara maka sai ya same ka,
Ko mai kyau ko mara kyau.
dole sai ya same ka, musamman kuma ta babin samu ko arziki.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Daga talakan talauci, daga cikin kurkuku sai ya zama sarki.
Allahu
Wannan wani irin al'amari ne, shi kuma ba ɗan sarki ba.
Allahu akbar.
To wannan yana daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da wannan surar.
Na'am.
To daga ciki akwai wannan matsalar malam da ka ambata mana, matsalar kaɗaita ko ikhtilati.
Na'am. Na'am.
Lafazin al-ikhtilat yana nufin cakuɓuwa tsakanin maza da mata.
Na'am.
Wannan ba ƙaramar musiba ba ce da fitina,
Na'am.
kuma musiba ce da fitina da take da alaƙa da aikin mutane.
Na'am.
Mutane galibi sun fi karkata zuwa ga a ce wai inda mazan suke haɗuwa da mata. In biki ne, in mutum ya ce zai yi bikin da maza ba za su haɗu da mata ba, sai mutane da yawa su ce ba za su je bikinsa ba. A cikin society mu, al'ummar mu, su sun fi so inda za a je a yi bidi'a, a yi shagali, a yi munanan ayyuka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan maimakon a yi walima sai a ce a yi dina, inda maza da mata za su zo, wasu za su yi rawa, wasu za su yi kaza.
Na'am. Na'am.
A cikin gidaje wata matar ita da kanta ne ma za ta ce wane ne ma shi fa ajinabi ne a gidan, ajinabi ne fa a gidan, zai iya aurenta ko ma 'yarta a shari'a kenan. Shikenan kawai sai ta ce wane ne ma har ma ya ce ba zai shigo ba, ku ce masa
Kaman baƙo kenan ya zo yana sallama,
ku ce masa na yi fushi,
dan me bai faɗo gidan ba kai tsaye.
dan me bai shigo gidan ba kawai, ko ma wani irin hali take ciki ya shigo. Ikhtilati kenan.
Na'am.
Wannan shine abin da ake cewa cakubuwa.
Na'am.
Makaranta, yaro ya fara makaranta, yana makaranta tun primary yana zaune da mata, secondary school yana zaune da mata, jami'a yana zaune da mata. Duk wannan shine ake cewa ikhtilati.
Na'am.
Ka'idar da shari'a ta ba mu na ikhtilati shine babu yanda za a yi mutum balagegge ya keɓanta da mace face sai ya zama na ukunsu shine shaiɗan.
Subhanallah.
Kowane irin keɓanta ne kuwa,
Ko da ta sa hijabi?
ko da ta sa hijabi, na ukunsu shine shaiɗan.
Subhanallah.
Wannan ƙa'ida ce ta shari'a. Abu na farko. Abu na biyu daga cikin ƙa'idodin shari'a shine ko da sun keɓanta ne ko ba su keɓanta ba, to haramun ne mutum ya yi talazzuzi da ya ji daɗi da maganar mace wacce ba muharramansa, mace ajnabiya,
Na'am. Na'am.
ta yi masa magana wanda zai sa ya ji cewa yana buƙatuwa zuwa gare ta. Wannan haramun ne.
Na'am.
Abu na uku, haɗuwa tsakanin mace da namiji, haɗuwa tsakanin juna ko taɓa jiki haramun ne, haramun ne har ranar tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin musafaha da mika hannu ga mace ba, bai taɓa kusantan wata mace ba da ba muharramansa. Ko.
Matarsa. Ba zai taɓa yi ba, bai taɓa yin wannan ba.
Aka ga wata wannan, to yanzu wannan yana nuna mana cewa yana zama wajibi ga al'ummarmu gaba ɗaya a nisanci irin waɗannan abubuwan na barin mace ita da direba su yi tafiya mai nisa, ko kuma a ce mutum ya buɗe ƙofa a ce abokan shi duk lokacin da suka dama su shigo cikin gidan shi.
Na'am.
Wannan ƙofa ce wadda shaiɗan zai iya shiga a tsakani.
Wannan shine. Akwai wata ƙa'ida da Turawa suke cewa kathratu, Laraba a Larabce take, amma dai sun ɗauko ta daga Turawa.
Na'am.
Daga wurin Turawa, kathratul misas tuzilul ihsas.
Na'am.
Yawan mannuwa da juna wai yana cire jin cewa jinsinmu daban-daban ne.
Na'am.
Wasu sun ba da wannan ka'idar.
Eh, haka kuma a ɗabi'ance abin yake.
Amma banda tsakanin mace da namiji.
Na'am.
Tsakanin miji da namiji ko mace da mace kam wannan ba wani matsala. Sannan kuma batun ido wa karena wanda nake gani kullum, wannan ita ma ka'ida ce sananniya, an sallama mata.
Wanda ke gani Lallai waɗannan abubuwa, malam, za mu so mu ji su fi tafasir, amma ina ganin bari mu ɗan dakata mu ɗan je hutun rabin lokaci don mu ba masu kallon mu da sauraron mu damar su ɗan sarara. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina fatan kar a yi nisa da mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu ɗaura daga inda muka tsaya cikin wannan kissa mai albarka, kissa Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim. A kasance tare da mu.